Zamanin kenan, littafi na 7. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai da irin tsira bisa shugaban mu, annabi mu, annabi rahama, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa, sabansa da ma suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashi alƙiyama. Littafin zamanin kenan, littafi na 7. Yayin da littafin da ya gabata, littafi na 6, mun dakata ne daidai inda ya shafa kanta ya kisan, sannan ya ce, kin tuna ma magana da na yi miki kwanaki, na ce mai bi ma na fi ki yawan buƙata. To gashi nan, please matata, ki daure ki dinga bani ko da sau 10 ne a rana. Zaro ido ta ce, kai honi, to ai sai dai na mutu sau 10 kuma wallahi. A littafin da ya gabata, masu saurare, a wurin ne muka da haka ta kaya har na ji kunya. In an yi sau 10 za a mutu sau 10 kenan. To ai a dawo kuma sau 10 ko kun ga shikenan an maye gurbin guda 10. To sai mu ɗaura kawai daga inda muka dakata. Please matata, ki daure ki dinga bani ko da sau 10 ne a rana. Zaro ido ta ce, kai honi, to ai sai dai na mutu sau 10 kuma. Dariya ya ce, ba za ki mutu ba bebin Munir, yanzu dai tashi ma mu yi ko da sau ɗaya ne kafin an jima ko. Rufe ido ta tana sinnar da kanta cikin ƙirjin shi, shi kuma ya fara lalubar ta yana shafa ko ina na jikinta. Tuni ma ta fara mayar mai da martani dan Basma Allah ya bata lafiya, abu kaɗan yake tada mata da filin. Munir an samu abun da ake so, ya fara tsotsar lips ɗinta yana ta shafa boobs ɗinta, ita ma mayar mai da martani ta fara tana bankara mai kirjinta, ta fara shafa ƙirjin shi, ya gangaro breast ɗinta ya fara sha kamar ma ƙaramin yaro. Daɗi ya fara rikita ta, ta dinga tura kanshi. Romancing ɗinta ya fara sosai, sai da suka yi wasa sosai sannan ya buɗe kafarta ya fara tura mata joystick ɗin shi. A hankali har ma ya shige ta, ya zuba wani uban ihu da sai da Basman ma ta rufe kunnenta, duk da ne ba a hayyacinsa shi ma yake ba. Ita ma kuma haka ihu yake yana zuba mata santi sosai yana cewa, wawan Basma kina da please mu zauna haka wayyo. Haka da ya dinga mata shirme-shirme har ya samu ya kammala. Ta shagala kallon BA, ba ta ji ba ta gani, nishaɗin nan da suke yi shi ya ɗau hankalinta, ba ta ma san antin ta shigo ba. Tana ta kiran ta shuru, Dija, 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 shiru. Tana can tana kallo har ma ta zo gabanta, bata ma sani ba. Ta daka mata tsawa, wai ta faɗi durƙusawa antin ta yi ta ɗauka wayan, zaro ido Dije ta tana dafe kanta, shikenan asirinta zai tono. Tun kafin ma ta ɗau wayar ta hango mutane zigidir suna manne da juna, ƙirjinta ya buga ya ba da wani dum. Gabaki ɗaya lokacin ma da idon ta ke hango mata wasu abubuwa wanda ya rikirkita tunaninta. Ƙirjinta ne ya ci gaba da bugawa lokacin da idon ta ke hango mata BF ɗin da Dijen ke kallo. Faɗuwa ne kawai bata yi ba, shi ma sai da ta dafe bango ta ɗauki wayan, bidiyo na ci gaba da yi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kawai take maimaitawa. Mai idon ta ma ke gane mata ita ce take kallon biye. Wayyo Allah, kuka ne ya ci ƙarfinta, ta zauna ƙasa ta fara yin shi. Dije dai ƙasa ta yi da kai ta ma kasa ɗagowa, gashi nan tana jin kukan nata har cikin zuciyarta. Sai da antin ta yi kukan ta mai ishanta sannan ta fara ƙare ma Dije kallo. Shekarunta ke mata yawo a ƙwaƙwalwa yanzu kamar Dije har ma ta san ma ta kalli BF. Sai ta ƙara fashewa da wani sabon kuka. Ta fi awa tana wannan kukan kuma ta kasa ce ma Dijen ƙala. To ta ma rasa ma me za ta ce mata. Ta tashi ta fita da wayar a hannunta. Nan ita ma Dije ta shiga nata tashin hankalin dan ta shagala ma ba a duba mata waya. Ta shagala ma ba a duba mata waya. Ta saba da hakan, shi yasa ma ba ta goge duk wani iya shege in ta yi. Kuka ta fara tana dafe kai, shikenan ni Dije na shiga uku, wayyo na san ma aka gaya ma Abba kashe ni zai yi, wayyo Allah na shiga uku. Anti shiga ɗakin ta ta zauna bakin bed tana kuka, ta fara duba wayar yar tata. Farko dai gallery ta fara shiga, abinda ta gani yayi matuƙar girgiza ta. Hotunan yar tata ne tsirara, ta yi kala-kala hoto, wani ta buɗe wancan gaban ta buɗe nan, wasu nonuwa wasu nan dai ga su nan dai babu kyan gani ko kaɗan. Tana kuka tana ambatar sunan Allah, gaba ɗaya ta fita hankalinta. Ta shiga wajen bidiyo, shi kan blue film ne, wasu na turawa, wasu na turawa, wasu na baƙaƙen fata wanda suke turo mata da take turawa. Kai abun da ya basa da iyaka, sun fi ƙarfin 200, ga su nan dai kala-kala. Tashi ta yi ta ɗauko wayarta ta fara kiran baban Dija, yana ɗauka ta fashe da kuka ta ce, dan Allah ka zo, ka zo ka Tahir. Tambayar ta yake lafiya, ta ce ba lafiya, ka zo yanzu dan Allah. Cikin tashin hankali ce shikenan gani nan zuwa. Nan ta kashe waya ta shiga WhatsApp ɗin Dija dan Har guda biyu ma ta gani. Numbers babu adadi ta fara shiga contact ɗaya bayan ɗaya, kowanne babu wanda suke chat ɗin arziki, wasu ma duk voice message ne, saboda Dijan bata wani iya rubutu sosai ba, bare kuma karatu duk bata iya ba, sai voice message. Group chat kuwa ai babu adadi na BF da sauransu. Kan antin ne ya fara sara, ta zauna bakin bed ɗin tana jin wani irin jiri. Abba ne ya shigo hankalin shi a tashe ya fara tambayar, to lafiya? Jikin shi ta fada ta saki wani sabon kuka mai ciwo tana yi tana juya kai ƙasa. Kasa magana ma abban ya ce, wai lafiya kike min ki min bayani don Allah, me ke faruwa? Nuna mai wayar hannunta ta yi ta ce, lafiya, wayar Dije ce, menene? Gyaɗa mai kai ta yi ta furta, ka duba a hankali. Zauna da ita yayi kan bed ɗin ya zauna shi ma ya amshi wayar yana kallo. A hannun shi ya ce, wai me ma zai duba? Bata iya magana ba shi yasa ma ya karɓi wayar ta miƙa mar, ya shiga gallery ta miƙa mar. What? Shine abin da ya furta yana miƙewa tsaye. Buga wayar yayi da ƙasa ya fita ɗakin da sauri, ɗakin DJ nufa da tana zaune tana haɗa kai da gwiwa. Shikenan ta san mata ta ƙare yau. Abba na shiga ya fara duba inda zai ganta, yana hango ta ya damƙe ta ya haɗa ta da jikin bed ɗin ya fara buga kanta yana dukanta. Kun san dai maza ba sa iya duka, ba su iya duka ba, ba su daɗe ba. Kamar yadda kuka sani maza ba sa duka sosai, suna iya daɗewa ba su yi duka ba, amma fa duk ranar da ta shiga hannu to fa ba a magana, dan fa mai kwatar ta fa haha sai dai Ubangiji, don wallahi ta ci na jaki. Sai da ya ji ba ta ko da numfashi kirjinsa ya sake ya jawo ta falo ya yarda ta ɗakin. Anti kuma ta ɗaga ƙofa ya fara masifa, kina ina har wannan abun zai dinga faruwa? Eh, baki sani ba. Haba Hauwa, kina da sakaci, kin haifa yarinya kamar Madija amma baki ma san yadda zaki tarbiyyar ta ba. Wannan wani irin kalan hauka ne? Ni ina waje ina nemo muku abin da za ku ci, ke me kike a gida da ba za ki dinga saka ido akan yara ba? Ko ni kike so na bar kasuwa na dawo gida na yi tarbiyyar su? Eh, haba dan Allah dan Annabi, wannan wace irin rayuwa ce? Yanzu gashi kamar DJ ita ce ke kallon BF, ke tura hotunan ta ga samari a banza. Kuka kawai antin ke yi, wato yanzu laifin ta yake gani, me yasa ma shi ya ɗauki waya ya bata? Juya kai kawai ta ta share hawayenta, wai ba magana nake miki ba, kika min banza, duk waye ya sakaci, ke ce uwa, ke ce kike da haƙƙin kula da yara, haƙƙin kula da yara yana a hannunki, ke ce mahaifiyarsu. Haba dan Allah dan Annabi. Kuka kawai antin ke yi, wato yanzu laifinta kawai yake gani fa, haba dan Allah. Ya kamata tunda aka bata wayan nan ki saka ido ki ringa duba wayar, ki saka mata ido. Yanzu kina duk wannan abun da nace, eh, lokacin da na bata fasan da na faɗa miki. Dafe kai ta ƙare ta share hawaye, fita ya a ɗakin ya shiga falo. Kiran daktan shi ya ce ya zo gida ya duba mai mara lafiya, dan ya san ya yi mata fata-fata sai dai addu'a don sai an duba ta. Anti kamar ta kashe kanta haka take ji dan bakin ciki, haka ta yi ta kuka a ɗaki, ta ma rasa mai ke mata daɗi a duniya. Yanzu yadda ta haifa take wannan abubuwa bata sani ba. Doctor bai daɗe ba ya zo falo ya samu tare a zaune, fuskar nan tashi babu ɗigon rahama. Suka gaisa da doctor ya nuna mai DJ da ke kwance ƙasa kamar ma matacciya. Da sauri doctor ya isa gaban ta yana ambatar sunan Allah. Alhaji, me ya faru? Subhanallah, me ya same ta? Dukanta na yi. Doctor ka duba ta yanzu da sauri. Girgiza kai doctor ya ce, kai Alhaji Tahir, lafiya kuwa? Ba yanke hukunci cikin fushi. Yanzu wannan yarinya har ta san irin wannan dukan. Dan Allah, ko ma me yayi tsanani, dan Allah a daina yanke irin wannan, bai kamata irin wannan duka ba. Dafe goshi kawai ya ce, doctor ka duba ta kawai na ce, ba ka tsaya kana min surutu ba, raina ɓace ki. Durƙusa dakta ya fara duba ta. Bayan sun gama abin da suke suka shiga toilet tare suka yi wanka ɓangaren can kenan. Bayan sun gama abin da suka yi suka shiga toilet suka rungumo juna suka fito. Ya zaunar da ita bakin bed ya ce, bari na ɗauko mana kaya ko sai in zaɓa mana. Gyaɗa kai ta tana dafa kai ciki ta ce, oh honey, yunwa fa nake ji, bari na saka kaya na je faɗin mamsi ko. Girgiza kai ya ce, zan je na kawo miki abinci ki zauna kawai, ba za ki je ba. Shago ya fuska ta ce, tun safe fa ban shiga ba, mamsi za ta zata ko wani abu ne zai hana ni. Wajen wardrobe ɗin ya isa ya ɗauko musu kayan da za su saka gabaki ɗaya ya ce, mu tafi tare to mu dawo kuma tare. Na ce miki ɗazu ki daina zuwa faɗin mamsi ki zauna, kin ji ko? Na miki iyaka.
Tabe baki ta tana amsan kayan ta saka. Shi ma ya sa nashi suka fita suka shiga faɗin Mumsi. Tana zaune a falo ta ji shigowarsu. Daga kai tai tana kallon Basma ta ce, "Tun ɗazun ina sa idon shigowar ki na ji shiru, lafiya ko?" Murmushi Basman ta yi ta zauna kusa da ita ta ce, "Lafiya Mumsi, kawai dai ban shigo ba ne." Munir ya ce, "Mumsi, sannu da gida." Yawwa kawai ta ce ta galla mai harara. Basarwa Munir ya kamar ma bai gani ba ya ce, "Mumsi, abinci, yunwa muke ji gaba ɗaya." Wani uban kallo ta watsa mai ta ce, "Ai gani mai aikin ka ko? Ba dole ba. Ni ba dole ka tambaye ni abinci ba. Kar matarka ta je kicin." Tashi Basma ta ce, "Bari na zubo na zauna, bari na zubo to zauna." Satar kallon Mumsi Munir yayi ya ga yadda ta haɗa fuska, ita mamakin ma yaran nan suke take. Yanzu Basma har ma ta san miji zai abu ta ce wai wai ya zauna ta yi. Lallai ma abun mamaki. Sai kuma can ma ta tabe baki, murmushin gefen baki a zuciyar shi ya ce, "Mumsi kenan, har yanzu kin kasa yadda da abin da Allah ya kaddara ko?" Abincin Basma ta haɗo musu tunda dai Mumsi ta musu gori a wurin. Amma fa na Mumsin ne aka haɗu a wurin dafawa. Ta jero komai a ƙasa ya sauko ƙasa suka fara cin abinci. Sai wasan su kai suke kamar ma ƙananan yara a gaban tafasin tana kallo. Sun ma manta ma da Mumsin a wajen. Can ya fara bata a baki, ita ma tana bashi tana dariya, sai da ta kai cokalin bakin shi ta janye haka ta yi ta mai, shi ma yana rama. Mumsi da ta ga dai abun nasu ya fara wuce gona da iri sai ta tashi ta bar musu wajen ba ta shirya ba. Murmushi Munir din yayi dan shi yana sane ma da ita. Haka dai suka gama cin abincin suka tashi. Mai aikin ne ta zo ta gyara komai, suna shiga ɗaki ya ce, "Baby, kin san menene yau? Kin bani daɗi, ke ma zan saka ki farin ciki. Mu canza kaya ko mu je supermarket da Mr. Biggs." Sosai Basman ta ji daɗi ta rungume shi tana tsalle murna, shi ma runguman ta yayi yana kissing ɗinta ko ta ina. Ba su wani daɗe ba suka shirya, shi yayi shirin shi cikin ƙananan kaya, ita kuma wani blue ɗin lace ne, sun yi kyau sosai tamkar waɗanda suka fito gasar yin kyau. Wajen Mumsi suka isa suka ce mata za su fita, ta ce a dawo lafiya, suka tafi abinsu gwanin ban sha'awa. Ai baka sani ma ba ma za ka iya cewa yaya da ƙanwa, in ma baka sani ba za ka iya cewa yaya da ƙanwa ne, dan ba wanda ma zai kalle su ya ce musu ma'aurata. Ilham tunda ta je gida take ta jiran kiran wannan guy din, sai can dare da ya kira ta suka gaisa, ya tambayi sunanta, ta gaya masa, shi ma ya gaya mata nashi sunan Nadim. Ta maimaita sunan nan, ba ƙaramin daɗi sunan ya yi mata ba. Suka ci gaba da gaisawa yana ta janta da fira, masha Allah shi ma daga ganin shi akwai surutu. Doctor ya duba Dije sosai ya bata magani kuma ya wanke mata duk ciwukan da baban nata ya ji mata, sannan ya yi mata Allah ya sauwaƙe ya tafi. Kafin nan ya tafi ma sai da ya shiga ya duba anti don har jininta ya hau. Ita ba ta son tashin hankali ko ya yake, yanzu jininta zai hau. Ya bata magunguna kamun ya tafi. Safa da Marwa kawai Alhaji Tahir din yake yana ƙara kallon ‘yar tashi, ba ƙaramin mamakin Dije yake bashi ba. Zamanin nan kenan. Ka kalla yaro kawai, wa ya taɓa zaton shiru-shirun Dije zai kai ta ga aikata wannan abun? Ya koma bedroom ɗin antin, tana zaune kan sallaya ta jingine da bed dan bata ma iya zama ita ɗaya haka ba. Karatun Ƙur'ani kawai take, ta kasa koda magana. Yana shigowa ya ce, "Hauwa, kin ga sakacinki ko? A harkar tarbiyyar yara yanzu kamar Dije a ce mata san kallon BF da kuma tura suran jikinta a wani don a bata kuɗi. Har yaushe ma wannan abun yake faruwa baki sani ba. Kin ɓata min tarbiyyar yara gabaki ɗaya." Wani takaici ne ya zo ma anti iya wuya ta ce, "Haba haba ta yi. Ka bar ni na jima da ɗaya, yanzu mafita ya kamata mu samu ba wai wa'innan surutan naka ba. Tun ɗazun kake faɗa min laifina ne, kai baka da laifi. Yarinyar nan duk da ba 'yarmu ba ce, ai ko wannan ma yana da laifi kowannen mu. Kawai dai a samu mafita shine sannan a kori a yi magance gaban." Da sauri ya katse ta. "Ke, ba na son zancen banza da iskanci. Banza, wa yake wuni a gida ba tare da ita ba? Eh, ba ke bace? Wa yake wuni? Na kira makarantu duk da take zuwa, an ce min ba wanda ma take abun arziki. Ashe duk wannan asaran kuɗi na nake, to wallahi da ke har ita sai kun gane kuranku. Ku ji, kar ki ji ki ce wani babban mai laifi. Ah, Da kike wani cewa dama ke ba ce ke ce babbar mai laifin ba eh? Ya kamata ki saka ido akan yara, ki san wani hali suke ciki. Kuka antin ta ƙara fashewa da shi sannan ta ce wallahi ta yi Allah ba zai barka ba in dai kana ɗaura min laifi ni ɗaya. Gaba ɗaya mu muke da laifi, me yasa ma za ka ɗauki waya ka bata, ni na saya mata ko kai? Zaro mata ido yana nuna ta da yatsa ya ce ‘ya'ya nawa ne? ‘Ya'ya nawa ne ake ba ma waya waɗanda ma ba su kai Dije ba? Ba su ma kai ta ba, kin ga suna wannan harkan? Ko in ce dai ba iya Hauwa akan wannan maganar, wallahi zan yi abin da baki tsammaci zan iya miki shi ba. Saki ma zan iya yi. Saki fa, saki fa kace ta yi. Eh, saki, ban ga amfanin ki ba a cikin rayuwar gidana. Ke kika haifi 'ya'yan nan da kanki amma baki ba su kulawa da ya kamata ki ba su ba. Duk kin bi kina duba sha'anin gaban ki kawai. Ke babu abin da kika sani kawai dai ki zo ki babu komai. Ke dai kawai abin da kika sani shine kawai ki zo ki kware min abin ki bani shine naki ko? Komai a wajen ki ke ba ki damu da 'ya'yanki ba, kawai ki gyara min kanki kawai. Shine aure? Eh? Na faɗa miki shine aure? Ki sani tunda kika haifi kamar DJ. Tunda dai har kika haifi mace kamar DJ, bai kamata ma bacci ya shiga idonki ba. Bacci ya riga da ya ƙare miki a rayuwa. Duk wani abu da kike min duk ya kamata ki dinga ragewa. Rabi kina yi akan 'ya'yanki, ki dinga kula da su. Amma kin wani kin ajiye shi a gefe kamar ma baki san da su ba ko? Ƙara fashewa da kuka. Dan muryan nata ma da baya fita san ma duk wannan abin da ya faɗa gaskiya ne kuma insha Allah za ta gyara kuskurenta, amma bai kamata ma DJ ta yi abin da ta yi ba. Ya ƙara da cewa tun da nake da ke ban ma taɓa shigowa gidan nan in na ga kin ciro littattafan 'ya'yan nan kin duba musu ba, abin da aka musu ko kuma abin da ya kamata ki tambaye su akai ba. Kawai dai ke baki iya ba, kawai dai rashin mai da ba wai kuma don ke baki iya ba, kawai dai rashin mai da hankalinki akan yaro. Na an gaya miki ma haihuwar ce kawai dai ake yi, ke dai kawai haihuwar ce taki ba za ki iya kula da su ba ko? Duk laifin yarki amma naki yafi nawa. Duk da dai akwai laifin yarki amma naki yafi yawa. Ba za ki amshi wayarta ba ki dinga duba komai cikin yadda ya kamata cikin hikima ba. Kin haifa ba ki san ma yadda tarbiyyar yaro yake ba ko? Kin haifa kamar ki haifi kamar DJ hankalinki gabaki ɗaya za ki tattara ki mai da Hauwa. Magana ta ƙarshe shine daga ke har 'yar taki ku shirya abin da zai biyo baya, kuma ko an jima aka zo ɗaukan DJ zuwa gidan miji karki mamaki. Yana gama faɗa haka ya fita. Dafe kai kawai antin tai tana razgar kukanta. Lallai kam. DJ ko an samu an shiga ɗaki an kwanto tsoro har a lokacin ma yana ranta. Har ba karfa babanta ya ƙara zuwa ya mata wani shegin duka. Rawa kawai jikinta yake ko ina nata ya kumbura, ta ci duka ba na wasa ba, babanta ya buge ta. Ba su Munir suka shiga gida ba sai wajen 10, su Daɗi ma har ma sun kwanta da albishir nan da sati ɗaya za su tafi Paris. An samar musu makaranta to har ma ya gaya ma mamsi ɗin su Munir ɗin sun fita ne shi yasa ma ba su sani ba. Ba ƙaramin yawo suka sha ba, sun je sun ga gari a gaje ma suke suka dawo toilet ɗin shi kawai ya faɗa yayi wanka sannan suka fito suka haɗu a ɗakin Munir ɗin. Kwanciya kawai Basman ta idan wani irin bacci take ji rungume a bar shi suka lula duniyar bacci. Ama saurare duk lokacin da ku kalli na yi haka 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 nan fa to akwai matsala. Don haka sai in ce muku mu haɗa littafi na gaba don jin yadda za ta kasance. Watan nan kamar littafi na 8 ne ko?